Gashi ba horon shi ruwa ɗururuwa. Yanzu gashi nan DGSE kin tana cikin tashin hankali, makuran iya nan hutsari yake a wando, saboda duka sirrin shi iya hannun General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu, iya hannun 'yan CNSP. Gashi nan horon shi su rasa abin da yake musu daɗi, duk wani abin su da suke takama, wani leƙon asiri, waye waye, kaza kaza. Gashi nan kawai General Tchiani, shugaban ƙasa, zo ce gashi duk tahe-tahen su, sun tahi ina ne, sun tahi ina ne, ga hotunan su, ga waye, duk ya wallafa. An wallafa su gaba ɗaya, an ce ga asirin ku iya hannunmu. Don haka shugaban ƙasa nuna ma faran shi ku ba komi ba ne. Kuna tsammani wani DGSE, wani waye waye, a wani ku ba mutane tsoro, banza ne. Yanda kuke mu ma haka nan zami. To ka ku sa a kanku. Wannan yaƙi ne na ce muku na media, yaƙi ne. Media ita ce arme ta farko in kuna so ku ci yaƙi a bisa kan duk wani abu na mulkin mallaka ne, na menene. Wallahi in ba ku ci yaƙi na media ba, ai a can baya les occidentaux ya aka yi suka mallake mu? Bisa kan media ne, wankin ƙwaƙwalwa da lakwalkin da suka kamo mu da saura duka suka mu wankin ƙwaƙwalwa, daga haka suka gama da mu. Don haka shi yasa muka shiga cikin wannan gwagwarmaya a matsayi na jihadi. To Allah sa mu dace. Don haka magana zan yi a game da wata bomb wadda a jiya Madaki ya fasa. Jiya lalle Madaki ya fasa wani babban kwai, shine ake cewa allura ta tono galma. To jiya allura ta tono galma ne Madaki yayi. Bisa kan sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun taso muke tsokaci bakin gwargwado mu ka gudunmuwar mu. To ina gaida kowa, ina ma kowa fatan alkhairi. Malam Kabiru, barka da wuni za a ce, da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi a cikin wannan ƙoƙari da kuke, sannun ku da ƙoƙari. Dan haka kamar yadda nake cewa ƴan uwa ku riƙa sharing, ku riƙa partager. Dan ajiya ma Malam Habibu ya turo min wa'ansu ababe da suka yi ta bloqué a saman TikTok bisa kan Al'umma TV Niger, sakamakon ina gani fashin baki da muke a bisa kan horon shi, tunda akwai karnan horon shi wanda suke saman TikTok wanda suke Hausawa ne, kuma karnan horon shi ne, karnan horon shi ne, kuma horon shin kanta ko NDJSA kin nasu da saura akwai diyan da za a iya koya musu suna jin Hausa ko Zabarmanci. Kar ku hudda wannan. Duk nasara abin da kake tsammani shi ya huce nan. Mu ne muke wasa da wannan al'amari na asiri ko na leƙon asiri ko na wani. Na ga muku ba wani abu ba ne da yake da wani abin ne. Yanzu ba gashi ba horon shi ruwa ruwa. Yanzu gashi nan DGSE kin tana cikin tashin hankali, makuran iya nan hutsari yake a wando, saboda duka sirrin shi iya hannun General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu, iya hannun 'yan CNSP. Gashi nan horon shi su rasa abin da yake musu daɗi, duk wani abin su da suke takama, wani leƙon asiri, waye waye, kaza kaza. Gashi nan kawai General Tchiani, shugaban ƙasa, zo ce gashi duk tahe-tahen su, sun tahi ina ne, sun tahi ina ne, ga hotunan su, ga waye, duk ya wallafa. An wallafa su gaba ɗaya, an ce ga asirin ku iya hannunmu. Don haka shugaban ƙasa nuna ma horon shi ku ba komi ba ne. Kuna tsammani wani DGSE, wani waye waye, a wani ku ba mutane tsoro, banza ne. Yanda kuke mu ma haka nan zami. To ka ku sa a kanku. Wannan yaƙi ne na ce muku na media, yaƙi ne. Media ita ce arme ta farko in kuna so ku ci yaƙi a bisa kan duk wani abu na mulkin mallaka ne, na menene. Wallahi in ba ku ci yaƙi na media ba, ai a can baya les occidentaux ya aka yi suka mallake mu? Bisa kan media ne, wankin ƙwaƙwalwa da lakwalkin da suka kamo mu da saura duka suka mu wankin ƙwaƙwalwa, daga haka suka gama da mu. Don haka shi yasa muka shiga cikin wannan gwagwarmaya a matsayi na jihadi. To Allah sa mu dace. Don haka magana zan yi a game da wata bomb wadda a jiya Madaki ya fasa. Jiya lalle Madaki ya fasa wani babban kwai, shine ake cewa allura ta tono galma. To jiya allura ta tono galma ne Madaki yayi, kan mai uwa da wabi yayi. Don haka Madaki lalle jiya ya fasa wata bombe bactériologique ko kuma donc to wannan bombe bactériologique kin da ya naso a jiya ko bombe atomique kin, donc vraiment il y a beaucoup des atomes et puis des bactéries wanda ya kamata yanzu mu zo mu ga wa'anne iri ne donc wanda ya fasan wannan. Saboda wannan wanda ya fasa, ça a des implications internes et externes. Implications internes kin shi, donc il y a des acteurs wanda déjà ils sont connus de tous. Donc voilà, wa'anda daga cikin su wa'ansu an ƙwace musu daman takardu déjà mun san da su. To kuma bayan hakan ga waɗanda suke externe kin ne, su ne yanzu za a malalumo mu gani su wane ne take iya yiwuwa a cikin waɗannan al'amura. Akwai su da yawa. Don haka kenan wannan abin sai an samu yanzu crise diplomatique ma tsakanin ƙasanmu da waɗannan sauran ƙasashe waɗanda su tuni ina ga 'yan CNSP tuni suna da labarin shi, ni na sani, ba ni ma da ko tantama sun san kowane ƙasashe ne. To don haka Ni yanzu kawai maganganu ne zan yi kuma da ƙara nasiha a game da sauran waɗanda suke cikin wannan al'amari na ta'addanci, yanda kama a baya na yi ta nasiha, na janyo hankalin mutane, kuma alhamdulillah yau ina cikin horin ciki. Ina cikin horin ciki saboda mi? Saboda nasiha ce wadda na yi a can baya kenan tana tasiri, tunda da yawa mutane har daga cikin Hulani waɗanda suke gani ana zargin Hulani da ta'addanci suna turo mini message, sako na gaisuwa, na fatan alheri, na jin daɗin abin da nasihar da ake da jan kunnen da ake, kuma ƴan uwa waɗanda suke samu kansu cikin ta'addancin wannan su ma suna jin abin da ake yin. Kenan kun gani abin ya yi tasiri. Da kanshi Madaki ya ce akwai kira-kira da suka yi ta ji na ƴan uwansu, sakamakon kullum muna kira muna cewa su dawo, su dawo, su kama ƙasarsu, kuma su tona asirin duk wanda suka da hannu a cikin wannan al'amari. Madaki ya tona asiri ko bai tona asiri ba? Kiran da muka yi ya amfani ko bai ba amfani? To alhamdulillah, kenan ni zan yi celebrating wannan victoire da muka samu ta dawo wasu Madaki gida, wanda na ce in ɗan Nijar ne, ɗan halaka ne, ya sha ruwan Nijar, to ya kamata ya dawo ya kama ma ƙasar shi, da ya je Turawa su yi amfani da shi, da annamimai mugaye miyagun 'yan siyasa su yi amfani da shi, ya zo ya tarwatsa ƙasar shi. Don haka su dawo su tuba su koma ga Allah. Haka ne bayani. Na kawo ayoyin Qur'ani, na janyo hankalinsu, na kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce in masu imani ne za su ji wannan nasiha da nake, wanda ba su da imani in ba su ji ba bari to za su ji oho, ta a kama su ko ta a kashe su, kuma hallo sakamakon su jahannama ne, kamar yadda na janyo ayoyin Qur'ani a wancan lokaci. Ku koma baya duk wanda suke so. Na yi ta nasiha a bisa kan wannan, na yi ta fashin baki a game da matsalar ta'addanci a ƙasashenmu da hanyar da za mu yi mu warware wannan ta'addanci. Na ce na yi ta nasiha, waɗanda suke jin nasiha za su dawo, kuma za mu ci gaba da yin nasiha. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani iya cewa inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Don ina daidai sai Allah kuma hallo a can yake cewa illal lazina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa alamu anna Allaha ghafurur rahim. Kenan Allah ya faɗa, ya yi kira, ya ce ga sakamakon waɗanda in su wanda suke fasadi in aka masu. Inna ma jazaa'ul lazina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Haka Allah ya faɗi inna daidai. Sai Allah ce illal lazina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim. Allah ce sakamakon waɗanda suke fasadi a ban ƙasa, waɗanda suke zuwa suna ba mutane tsoro ko suna ta'addanci ko suna kashe mutane, ga abin da za a musu. Shine Allah ce in an kama su ga abin da za a musu. Ko a kashe su, ko a rataye su, ko a musu kaza, ko a gama hannunsu don ka na dama da na hagu, da hannun dama da kafa ta hagu, a gama a musu wannan, a yanyanka su, a musu abubuwan da za a musu dai. To Allah ce kuma waɗannan zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ce su waɗannan zuwa gare su suna da kaskanci da walakanci a nan gidan duniya, kuma a lahira suna da azaba mai raɗaɗi. To wannan shine sakamakon su. Ha? To dan haka kenan abinda yasa muka yi ta kira muka ce mutane su dawo su tuba. Illal lazina tabu, sai wanda suka tuba. Min qabli an taqdiru alaihim, kafin a kama su, shine min qabli an taqdiru alaihim fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim. Illal lazina tabu, su Madaki sun tuba. Kenan menene yanzu? Mu yahe musu duka ƴan Nijar, mu yahe ma Madaki duka. Kuma ya nemi afuwa daga zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ga duka ƴan Nijar. Kuma ni dai a matsayina Alhaji Bubakar Musa Garba Papa Post, na yahe maka Madaki duka abin da kai tun da ka dawo ka ce ka tuba. To Allah ya ce illal lazina tabu, ka ce ka tuba, ka ce ka tuba har a zuciyarka. Ha? Min qabli an taqdiru alaihim, kafin a kama shi, kai da kanka ka kanka da kanku ka kanku kuka tuba. To mu ma da kanmu dole mu muku afuwa. Wannan faɗa ce ta Allah. To dan haka ni dai na ma Idrisa Madaki afuwa, kuma sakamakon kira-kiran da ne ta ji ne ta yi, ya ji kunnen Idrisa Madaki, ya ji, ya amshi kiran da muka yi. Alhamdulillah mun ci nasara, alhamdulillah mun ci nasara. Da duka saura waɗanda suka shiga cikin wannan ta'addanci, ina kiran ku, ina muku nasiha, ku yi irin nasu Idrisa Madaki. Kuma da na bada nasiha a can baya, in kuna tuni, na ce ku tona ma waɗanda suka sa ku cikin wannan abu asiri, ku tona musu asiri.
Ko shugabannin ƙasashe ne ko 'yan siyasa ne, ku tona musu asiri. To kun ga yanzu ai tonan asiri nawa Idrisa Madaki ya fasa bombe atomique, y a beaucoup des atomes waɗanda za mu diddiba mu gani, y a beaucoup de bactéries, bombe bactériologique kin nan sai mun diddiba su mun gani iri-iri, virus iri-iri, ga su nan wanda suka yi infecté kin ƙasashen mu na ciki da na waje, na ciki da na waje, kamar yadda kullum muke faɗi. Kuma ai les virus internes là, ils sont plus dangereux que les virus externes. Voilà. To yanzu wannan wanda virus kin da ya jeho, za mu sa microscope ne mu diba daga ina suke. Yanzu dai ya kawo in su ƙasashe da sauransu waɗanda suke y a une implication donc diplomatique, donc ces pays là voisins. Ƙasashe nawa gare mu waɗanda suke muke maƙwabtaka da su? Muna da ƙasa ta Mali, ta Burkina, wannan a hudda su cikin équation kin wannan. An yi so akwai Benin, akwai Nigeria, akwai Libye, akwai Algeria, waɗannan duka suna iya shigowa cikin ƙasashen da Madaki hudi, duka suna iya shigowa. Ina gaya muku, suna iya shigowa. To wannan shine. To su wannan tuni 'yan CNSP sun san matakan da za su ɗauka. Kenan wannan ba zan shiga ba wannan fagagi, akwai abubuwa na abin ne na pour des raisons vraiment de sécurité da sauransu. Donc voilà, ban ni taɓa wannan fagagi tunda na san tuni 'yan CNSP sun san abin da ke faruwa a nan. Kenan waɗannan ƙasashe tana yiwuwa a samu crise diplomatique da mu da su. Wannan shine abin da zai biyo baya. Ina gaya muku wannan abin da zai biyo baya kenan. Donc voilà. To a can nasiha da ne nace duk wanda suka sa ku cikin ta'addanci ku tona musu asiri. Idrisa Madaki kayi abin da ne kira zuwa gare shi. Alhamdulillah, na ji daɗin haka. Da kai da ƴan uwanka duka dawo, Allah saka muku da alkhairi, kuma ku ƙara zuwa ku yi ta astaghfara a game da abin da kuka yi. Allah ya ce duk waɗanda iya kira ga bayin shi wanda suka ƙetare iyaka, ya ce su dawo su nemi gafara zuwa ga Allah. Inna Allaha ya gafuru zunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya, Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Ku koma ga Allah, ku ci gaba da astaghfari, ku ci gaba da kagoyon baya a wannan tahiya ta CNSP, ku ci gaba da taimaka musu. Kuma abin da ya huce baya, ƴan uwa na Nijar, ina roƙonku da Allah. Tugumar wannan su Madaki yanzu bata taso ba. Madaki yanzu ya zama salihin bawa, ya zama mai kishin ƙasar shi, ya dawo, za a ci gaba da tahiya. Allah taimaka. 'Yan baya kuma waɗanda suka shiga cikin wannan ta'addanci, Allah maido su ga hanya, Allah sa su ma su yi irin na su Madaki, su zo su ajiye makamansu, su zo su kama ma wannan tahiya ta CNSP, ita kaɗai za ta hudda mu. Ai yanzu gashi waɗanda kuke ce kaza kaza, yanzu ya ka bayanai har da shugabannin ƙasashe na makwabta waɗanda suke ba su taimako. Kamar yadda na yi bayani, yanzu ai ko wannan na Bello Turji ba, na ce gashi kuna ji malaman Najeriya suna ta da hannun 'yan senatoci ko 'yan su gwamnoni ko 'yan sumi. Haka ne, gashi na abin da ke faruwa kenan. Walakantattu kawai, mutane wanda suke cin amanar al'ummarsu. Allah ya ƙara walakanta irin waɗannan shugabanni wanda suke cin amanar al'ummarsu. Allah ya walakanta ku saboda neman duniya. Ku je ku sayi 'yan ta'adda, ku ba su kuɗi su riƙa kashe al'ummar ku da sunan wai ku kawai saboda siyasa, don ku samu wani jin daɗi na gidan duniya, mata'un qalil wanda zai ƙare. Yanzu gashi a cikin waɗanda aka janyo har da irin waɗanda su 'yan ƙasar mu ne waɗanda suka fita daga can suke ba da kuɗaɗe, waɗanda daman an ƙwace musu takardu, wanda akwai sojawa, ofisoshi na sojawa ko na ƙasar mu ko na waɗansu ƙasashe. Kamar yadda nace muku, horon shi ita ce take ta ƙoƙari yanzu sai ta dawo kafin le 25 janvier, shine adadin na hutarsa sai dawo yake cika. To shi yasa yanzu horon shi ta koma kamar kura mai jin yunwa, dan haka komi tana iya yi. Ta koma kura. Kun san kura, ku tambayi mahalba yanda kura take. Yanzu in kura ta biyo ka ko da daddare ne kuna artabu da kai da ita, za ta riƙa facau facaukinta ne, amma daga inda sahiya ta kusa ta ga za ta koma rami wa, to a lokacin nan wa za ta yi ƙoƙari ta ga ta cinye ka. To shine yanzu horon shi take yi, shine horon shi take yi. Shi yasa kuka gani duka Macron yake convoquer su Tinubu da Nana Akufo-Addo, wanda nace he na dawo, he na diran mikiya a saman su, zan dawo saman su. To wannan shine abin da yake faruwa. Dan haka ina roƙon 'yan Nijar su yahe ma Idrisa Madaki. Kuma ina kiran duk saura 'yan Nijar, in dai ku 'yan Nijar ne, kun sha ruwan Nijar, ku dawo. Idrisa Madaki ya ce shi ɗan Nijar ne, ai ɗan Dosa ne, ɗan jihar Dosso ne. To ya nuna mu ya sha ruwa na gashi da suna Sofa Kwalai, ya sha ruwa na rijiyar Doso, ko ba haka ba? Ya nuna mu shi ɗan Dosa ne. To ya yi kyau. Duk wanda suke 'yan Nijar ne, in dai kai ɗan Nijar ne, ɗan ko ina kake daga Nijar, wallahi Allah, duk wanda ya sa ku cikin ta'addanci ya cuce ku. Ko nasaru ne suka saye ku, ko 'yan siyasa ne, 'yan siyasan nan ku tona musu asiri, munafukai ne, makiya ƙasa ne. Yanzu ai gashi nan kaskanci suke cikin shi. Ga su nan su Hassoumi Massaoudou, yanzu ina suke? Ba kaskanci ba suke cikin shi? Mutane kun huce shekara 60 da wani abu, me ya muku saura a duniya? Me ya muku saura a duniya da Allah? Hal ƙasar nan ta ba ku komai, an ba abin da ba ku samu ba a cikin ƙasar wannan. Amma hal yanzu kwaɗayin duniya hatsari gare shi, cuta ce.
Cuta ce kwaɗayin duniya. Mi kuke nema yanzu a duniya? To gashi nan kuna cikin kaskanci. Yanzu ba aka ba har da ɗan tsohon shugaban ƙasa wanda har kuɗi yake ba su da sauransu da taimako, da waɗansu ƙasashe suna ba su kuɗaɗe da motoci da sauransu. To ai shi yasa na ce muku bomb ce explosive, babbar bomb ce wadda vraiment akwai ababe da dama waɗanda yau in zan ce fashin bakin su ne zan ko awa 2 ba za ta hudda ba. Dan haka abin da yasa pour des raisons même de sécurité da sauransu, waɗannan fashin bakin ba zan ma iya yin su ba a kan yanar gizo, sai dai kawai a dunkulen kamar yadda ka a dunkule ni ma in jefa muku a dunkule. Amma ni dai ina taya shi Madakin da ƴan uwan shi murna, kuma ƴan Nijar ina roƙon su su gafarta musu, su musu afuwa. Wannan shine muke so. Gwagwarmayar nan da muka shiga dan mu haɗa kan ƴan ƙasar mu ne, dan mu sa ƙasar mu ta ci gaba ne, dan mu yaƙi maƙiya na ciki da na waje muka shigo. To a cikin tahiya da muke ai mun ci nasara yanzu tun da su Madaki suka dawo, kuma a can baya na yi kira kuma sun amshi kira sun zo. To me za mu yi? Ba sai mu gode ma Allah ba? Ai mun ci nasara, alhamdulillahi. Ban na kin kowa saboda wai kai ko wani wannan kinka, babu ruwana. Wallahi ina kin duk wanda ya ƙi Nijar, zan yaƙi duk wanda yake yaƙan Nijar. Wannan ni shine aƙidata, babu ruwana. Duk wanda yake son Nijar ina tare da shi, duk wanda ya ƙi Nijar kuma zan yaƙe shi, za mu shiga ƙahon wando guda da ni da shi. Wannan shine. To yanzu kun gani dan Bazoum kin da ake cewa, kun ga har da hannun shi da shi wancan mai dalilin da saura, duk ba 'yan siyasa ba suke ba su kuɗi, da horon shi suke aiki. Wanda ya ce akwai wata babbar ƙasa ya ka ƙasa ya ce mai faɗa aji ya yi zancen dala da saura kenan. Kowa ai ba sai an muku wani fashin baki ba, ko ba haka ba? To akwai ababe waɗanda wani abun ba sai an faɗi muku ba, kowa ya sani su wane ne. To yanzu a cikin ƙasashe da ake nuna da ɗan yatsa, Najeriya tana iya shiga, Benin tana iya shiga, Chad tana iya shiga, Libya, bon, Algeria, waɗannan duk suna iya shiga. Dan ka hudda Mali, ka hudda wannan, ka hudda Burkina. To amma duk me yake faruwa a ƙasa, insha Allah na san 'yan CNSP sun san shi, tunda yayi bayani da kyau, kuma a mishi afuwa, a mishi yahiya, ya nemi gafara daga zuwa tun daga sama, tun daga General Abdulrahman Tiani shugaban ƙasa zuwa ga su citoyen lambda na Niger, duka iya neman gafara. Kuma ni dai ina irjinkin 'yan ƙasa, ina roƙon 'yan ƙasa su yahe ma Idrisa Madaki, kuma da Allah a bar maido magana ta baya, yayi kaza, an yi wane ne, a bari ya huce. Allah gafarta mu baki gaba ɗaya, Allah gafarta mishi. Kuma waɗanda suke cikin wannan tahiya, ina roƙon ku da Allah, in dai 'yan Nijar ne ku, 'yan halaka ne, ku ajiye makamai, ku tona ma waɗanda suka sa ku cikin wannan aiki asiri. Wallahi za ku samu babban sakamako duniya da lahira, kuma wallahi za ku samu daraja, Allah zai ɗaga alƙadarin ku. Amma in kuka mutu a bisa kan wannan, sakamakon ku shine wutar jahannama, wallahi ba wani abu a ciki. Wannan shine nake ga muku, gaskiya ce nake ga muku. To don haka shi yasa na fito da in yi wannan tsokaci a game da shi. To muna gaskiya jin daɗin wannan abin da ya faru tattare da wannan tonan asiri, wannan bombikin da Idrisa Madaki ya explose, bombe bactériologique kin wannan, les bactéries là, wa'annan les jours à venir ils seront exposés, da yawa za su san su, insha Allah. Dan haka tuni mun yi zoomin kinsu, amma mun ce muku ba za mu huddo su ba a yanzu, amma zuwa gaba duka za ku ji labari insha Allah rabbi. Mun sa microscope kin mu yanzu za mu dibo su wannan le microorganism kin na cikin wannan bombe bactériologique kin da ya je kwakwa. To da haka zan dakata a nan insha Allah. Yanzu kun gani waran shi ta rikici jire take kabin le 25 janvier, shi yasa ta kirayi Tinubu da suna na Akufo Addo dan su kama ƙasar mu aibi. Shi yasa suke nema su je su yi déstabiliser kin Burkina Faso. Sun yi, sun yi, sun rasa. Yanzu sun hudo wata ƙungiya da ake ce mata wace ce, Lakurawa. Lakurawa nan ita ma muna nan ina bibiyar abubuwan da suke faruwa. Zan samu cikakken bayanai a game da menene ke faruwa a game da ita Lakurawa wannan. An samu wasu jahilai an ba su wata aƙida, wasu wai sun zo wa'azi suke, ƙarya ce. Kuma waɗannan proxy kin France ne da hannun waɗansu shugabanni kamar irin shugabannin da shi Madaki bayani. Duk za mu binciko waɗannan abubuwan, za mu shiga ciki, tunda na ce muku bombe bactériologique ce ko, za mu ɗauki wannan microscope mu diba mu gani. In ya so après za mu zo mu muku bayani insha Allah. To Allah sa mu dace. Ina gaida kowa da kowa. Da haka nake kiran 'yan ƙasar Nijar baki gaba ɗaya su yahe masu Madaki, kuma nake kira da sauran 'yan uwa waɗanda suka shiga cikin wannan al'amari, ramin halaka na ta'addanci, ku dawo ku kama ma ƙasar ku. Nijar tana da arzikin da kowa zai amfana da shi. Kar ku ba horon shi dama da manahukai 'yan siyasa annamimai, les traîtres, les ennemis de l'État, kar ku ba su dama. Kuma waɗannan wallahi Allah walakantattu ne za su kasance duniya da lahira, ƙarshen su ba zai kyau ba. To a nan zan dasa aya. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure wajen ayoyin da na janyo ko maganganun da ne ko mi ma abinda na faɗi, in na kuskure tuntuɓe ne na harshe da karamcin ilimi da shedan. Aqulu qawli haza wastaghfirullah.